Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwar Janna, babi na biyu. Ganin da ta fita take ƙare tallan yasa Laure ta kuma dafa mata sau biyu a rana, safe da yamma take kaiwa. A yanzu babu hutu a rayuwarta. Babu irin wahalar da bata sha, kuma duk da haka a wannan halin da take ciki mahaifinta ko gaishe shi tayi baya amsawa, sai dai ma ya rufe ta da duka. Ko sau ɗaya Laure bata taɓa ceton ta ba. Ana haka ne wani ƙanin Laure ya zo daga garinsu, murna wurin Laure kamar me. Shima Baffa yayi murna da zuwan nasa. Dama gidan ɗaki biyu ne, ɗaya na Janna, ɗaya na Baffa da Laure. Don haka ko da dare yayi, Baffa shi da kanshi ya kai wannan yaron ɗakin Janna, wai zai dinga kwana a nan kafin ya tafi. Janna ko ido kawai take warowa ganin ta ɗaki ɗaya da ƙato a shimfiɗa ɗaya. Ko da Baffa ya fita a ɗakin, wannan yaron ya zo ya kulle ƙofar da sakata, sannan ya zo kusa da ita ya kwanta. Cikin dare ta ji ana lalabanta, ta tashi a fusace, bakinta na rawa take cewa, "Me yasa kake son zubar min da mutunci don Allah?" Dariya yayi sannan ya sake shafo ta ya ce, "Saboda mahaifinki bai nuna kina da mutunci ba, tunda ya iya haɗa ni da ke mu kwanta wuri ɗaya." Kuka Janna ta saka mishi tana bashi haƙuri, amma ina, sai ƙoƙarin raba ta da kayanta yake. Cikin sa'a ta ƙwace kanta a hannun shi ta fita tsakar gida tana kuka. Da gudu Baffa da Laure suka fito. Baffa ya ce, "Dan uwaki me ya faru kike wa mutane kuka tsakar dare?" Baki na rawa ta ce, "Baffa, wannan mutumin ne yake son cire min kaya." Talaf Laure ta ce, "Ka ji munafuka, lokacin da kike raba wa 'yan tasha uban wa kika yi wa kuka, sai yanzu dan sharri irin naki zaki ce wannan ɗan yaron uban me zai yi da ke?" Baffa ne ya ƙarasa wurin Janna ya rufe ta da duka, sai da ya mata lilis sannan ya hanƙata ta cikin ɗakin da ɗan yaron yake ciki. "Baƙar munafuka, kya yi kya gama, yanzu kuma sharri kika zo da shi, to wallahi mun fi ƙarfin ki." Daga haka suka juya ɗaki shi da Laure suka rufe ƙofa. Ɗan yaro ko murna ce ta kama shi, don haka wurin Janna ya nufo ta tana tsugunne tana kuka. Hango shi tayi zai zo wurinta, ta kwasa a guje ta fice ma daga gidan. Gudu take ba kama hannun yaro har ta isa gidansu wata ƙawarta Aisha. Kuma innan Aisha tana da mutunci. Baban Aisha ya rasu, da yake gidajen ƙauye ba kowa ke rufe ƙofa ba, don haka shigewa tayi ta baje tsakar gida. Ko da ɗan yaro ya biyo ta bai ganta ba, ya koma gida yana cizon yatsa. A tsakar gida Janna ta kwana, ko riga babu a jikinta. Da asuba innan Aisha ce ta fara fitowa. Ko da ta ga mutum kwance tsakar gida bata ji tsoro ba, abinka da mutanen karkara. Kanta tsaye ta je wurin Janna tana tambayar lafiya? Waye? Farkawa Janna ta yi ganin innar Aisha ce yasa ta fashe da kuka ta ce, "Ni ce Janna." Inna ta ce, "Lafiya? Kika kwana tsakar gidan nan?" Janna ta kwashe komai ta faɗa wa Inna. Tsananin tausayi ya sa Inna kuka, ta kamo ta ta rungume cikin kuka ta ce, "Ki yi haƙuri Janna, insha Allah gaba za ki ga amfanin rayuwarki, ki bar ma Allah komai, yana sane da halin da kike ciki." Da haka ɗaki ta kai ta, nan Aisha ta yi ta kuka tana tausayin ƙawarta. Kaya ta bata ta sanya, bayan ta yi wanka ta yi sallah ta ci ɗumamen tuwo sannan ta nufi gidansu. A tsakar gida ta same su suna karyawa. Babu wanda ya damu da ita bare ya tambaye ta daga ina take. Kayan talla ta ɗauka ta fice zuwa wurin talla bayan ta amshi kuɗin mota hannun Laure, don akwai nisa wurin da take zuwa talla. Misalin ƙarfe 10 na safe bayan fitar Janna talla Hajiya Mai Makka ta sauka a cikin garin Barkeji. Gida-gida take bi tana neman yara da uwayensu ke son haɗa su a kai su Saudiyya aikatau. Ai ko duk gidan da ta shiga babu mai ba da ƴar shi, kowa ya ƙi. A haka har ta shiga gidan su Janna. Da fara'a Laure ta tarbe ta, ko da Hajiya Saude ta yi mata bayanin abin da ya kawo ta, ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Suna cikin tattaunawa Janna ta dawo daga gurin talla. Nan take Laure ta ce Hajiya ta tafi da Janna ta bata lokacin mahaifin Janna baya nan, ta bata lokacin mahaifin Janna baya nan. Laure ta yanke hukunci, 200,000 Hajiya ta ba Laure. Ai jiki na rawa ta amsa kamar wadda aka sa ta a aljanna. Murna da godiya kamar hauka sabon kamu. Cikin masifa Laure ta sa Janna haɗa kayanta. Kuka take yi tana bata haƙuri amma ta ƙi sauraron ta.
Da ƙarshe ma ta rufe ta da duka, ganin zata ɓata mata lokaci ne yasa ta je da kanta ta haɗo mata ƴan tsummokaran kayanta a leda ta miƙa mata tace da Hajiya Saude, ga ta nan Hajiya. Hajiya ta ja hannun Janna suka wuce daga gidan. Haka Janna tana ji tana gani aka saka ta a mota. Hajiya Saude ita kuma ta kulle motar suka tafi. Ko da Baffa ya dawo, Laure ta bashi 60,000, sannan tace, na ga harkar ƙaruwa ce shiyasa na ba da ita. Nan ne Abuja za a kai ta, babu nisa, zata yi aikatau. Duk bayan wani lokaci zata zo ganin gida. Baffa ko damuwa bai yi ba ya shiga sawa Laure albarka. Su kuwa mutanen gari kowa ya ɗauka an tafi da Janna wurin yawon bariki ne. Ko da labari ya zo a kunnen Baffa ko damuwa bai ba, don ya san hassada ce. Tun Janna tana kuka har ta haƙura ta daina, haka suka ci gaba da tafiya. Hajiya Saude na janta da fira. Ga sanyin AC yana busowa. Ai Janna sai bacci ya ɗauke ta har suka isa Abuja bata sani ba. Ko da Hajiya Saude tayi fakin, Janna bata sani ba sai da ta tashe ta. A firgice ta farka, haka Hajiya ta ja ta zuwa cikin gida. Sai ƙauyanci take saboda wannan shine karon farko da ta taɓa shigowa cikin birni, birnin ma Abuja. Kun ga to dole tayi ƙauyanci. Ko da suka shiga ciki, ƴan mata ne zaune cikin falon, sai wata babbar mace a tsaye gaban su tana koya musu wani abu. Ko da Janna ta lura da kyau, ashe tafiyar jan hankali ake koya musu. Ganin su ne yasa matar zuwa da fara'a tace, Hajjaju mutanen Makka, ina kika samo wannan sabuwar farar zuma haka? Dariya Hajiya Saude tayi sannan tace, ke dai bari uwani, wallahi a can wani ƙauye na siyo ta a farashi mai sauƙi 200,000. Kin ganta nan na kawo ta, na san za mu samu dubun su a jikinta saboda in kin lura yarinyar akwai ƙira a jikinta. Dariya Uwani tayi sannan ta sa hannu ta shafi fuskar Janna, wanda tunda suka fara magana take waro ido kamar tsohuwar mayya, sannan tace, zancen ki gaskiya ne, na san tana isa birnin Jidda Hajiyar sama zata gyara ta kamun ta sata a kasuwa. Don haka yanzu ki je da ita a mana passport, don bana son suyi sati 2 a ƙasar nan ba tare da an auna su ba. Kuma kin ga ƙafarta akwai faso, ga kanta sai tsami yake, saboda haka ki kai ta salon a gyara komai na jikinta yadda ya kamata. Kin san halin Hajiyar, sam bata son ƙazanta. Tafawa suka yi sannan Hajiya Saude ta ce, na ga 'yar Maiduguri tana nan, don haka in mun dawo daga salon zan kai ta can a bata kayan mata ta ɗan jiku da kyau, saboda kin san halin Larabawan nan, ba su son su ji rami, sun fi son kullum su je su cikin damina. Wata uwar sheba suka yi sannan Hajiya Saude ta yi wa Janna umarni da ta taso su je. Babu musu Janna ta bi ta saboda bata gane manufar zancen su ba. Wurin gyaran ƙafa da gyaran kai ta kai ta aka gyara, sai ga ta ta fito fes da ita. Wurin fasfot suka je, nan ma aka yi mata. Daga nan sai wurin mai maganin mata suka wuce, nan aka yi ta ɗora wa Janna magunguna akan dole take sha, duk da bata san ma'anarsu ba, amma tana jin a ranta ba abin cutarwa ba ne. Har da na tsugunnawa sai da suka mata. Su ne dai ba su dawo gida ba sai wajajen 11 na dare. Tunda aka kawo Janna gidan kullum ake koyar da su salon tafiya da karairaya da fure da ido. Kuma tsaf Janna ta iya, dama yana daga nature ɗinta ne, don haka bai bata wahala ba. Ta iya, babu kalar fitsarar da ba'a koya musu ba. Sati 2 tsakanin jirgin su ya ɗaga da su birnin Jidda. Dukansu a tsorace suke, barin ma Janna da har sai da ta dinga kuka da tausayin kanta. Awar su 5 a sama suka iso Jidda, da yake ba su da wani kaya ba su sha wahalar komai ba, aka buga musu stamp na shaidar sun shigo ƙasar Saudiyya. Suna fitowa suka tarar da wata hamshaƙiyar hajiya wacce da gani duniya na gyara mata wuri. Wurinta suka nufa, tana yatsune yatsinen fuska tace, sunana Hajiyar Sama. Ina fatan ku ne kayan da na yo oda. Da yake an faɗa musu sunanta, suka haɗa baki wajen faɗin, eh, mu ne. To ku biyo ni, ta ba su amsa tayi gaba, suka bi ta a baya zuwa wurin wata arniyar mota, dukansu suka shiga, ta ja su suka wuce gida. Idon Janna kamar zai faɗo saboda kalle-kalle, a ɗayan ɓangaren kuma murna take zata je ta ga ƙabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗakin Allah saboda tayi ma mamarta addu'a. Wani katafaren gida suka shiga wanda ya gaji da tsaruwa. Janna har sai da ta faɗi wurin kallace-kallace.
Abinci aka ba su, bayan sun ci sun yi sallah sannan aka kai su makwancin su. Sosai abin ya ba Janna mamaki ganin ɗaki ɗaya amma sun fi su 40 a ciki. Kowa da jakarta da kayanta. Hira suka shiga yi, a nan Janna ta ji ashe daga gari daban-daban suke, haka har suka yi bacci. Janna ita kaɗai ce gari daban da su. Washe gari da safe bayan sun yi sallah, wanka suka yi suka ci abinci. Sannan Hajiyar ta kwashe su zuwa wani boutique. Janna sai murna take, ta ɗauka za su je wurin Manzon Allah ne. Ganin sun tsaya a boutique ne yasa ta kasa yin shiru ta ce, "Hajiya, don Allah yaushe za mu je mu kai ma Manzon Allah ziyara? Na ji an ce a nan yake." Wata uwar tsawa Hajiya ta daka mata sannan ta ce, "Uban waye ya ce miki Hajiyar sama na siyo 'yan mata don su zo su kai ziyara Madina? To idan mafarki kike to ki gaggawar farkawa. A tafiyar na farko dai babu aure, sannan na biyu babu zuwa masallacin harami, balle kuma ki tunanin zuwa Madina. Ba su ne suka kawo ki ba, don haka ki kiyaye ni, don duk wanda ta karya min doka to hukuncinta babu sauƙi. Kun dai ji ni da kyau." Sannan ta wuce suka bi bayan ta. Suka shiga ta siyo musu kaya. Suna hanyar komawa gida ne Janna bata ƙara daddara ba ta ƙara cewa, "To Hajiya, me muka zo yi a nan don Allah?" "Kun zo karuwanci ne," cewar Hajiya tana tauna cingam. Haka Janna take waro idanu kamar za su faɗo ƙasa. Daga bisani ta ce bakinta na rawa, "Hajiya, ni mahaifiyata ta ce bata yafe min ba in na aikata zina, kuma ta riga da ta rasu." Daidai lokacin suka iso gida, suna fitowa Hajiya ta bata amsa da cewa, "Yaro man kaza, to ai baki sani ba, yau ko uwarki Hajiyar sama ta so ta sa kuɗi ta siyo ta kawo ta zuwa wannan ƙasar, to wallahi dole ne ta yi abin da na sata, balle ke." Tas Janna ta ɗauke ta da mari sannan ta ce, "Ni kika siyo ba mamata ba, baki da hurumin yin magana a kanta saboda bata da alaƙa da fasika irin ki. Ina iya jure komai amma banda wulaƙanta mahaifiya." Ta ƙarasa magana tana kuka. Ga mamakin, a maimakon ta ga Hajiya ta ji haushi, sai kawai ta ga ta yi dariya ta ce, "You will pay for it." Da yake Janna kom ce bata ji komai ba, ta bi bayan su zuwa cikin gida. Da yake sun riga sun shiga gidan. Ai kuwa tana shiga suka rufe ta da duka. 'Yan mata ne majiya ƙarfi suka yi mata shegen duka sai da ta kasa motsi. Sannan Hajiya ta sa suka kai ta wani ƙaramin ɗaki suka wurga ta ciki suka kulle ta. Janna ji ta yi an taɓa ta, da sauri ta buɗe ido tana kallon mai taɓa ta. Wata 'yar matashiyar budurwa ce wacce za su yi sa'annin juna. Ita ma kyakkyawa ce babu laifi. Kamo Janna ta yi ta tasar da ita zaune ta jingina ta jikin bango. Da ƙyar Janna ta ce, "Wace ce ke? Me kuma kike yi a nan?" Kuka yarinyar ta yi tana cewa, "Sunana Fatima, ni 'yar Katsina ce a Najeriya. Wata rana na fito an aike ni sai wasu mutane suka sace ni suka kai wa wata Hajiya Uwani. Shine aka kawo ni nan Jidda da sunan zan yi karuwanci. To da na ƙi yarda shine suka sa ni a ɗakin nan suna gana min azaba iri-iri. Wata na 10 ɗakin nan. Sai sun ga dama suke bani abinci. Na san ke ma kin ƙi yarda shi yasa suka kawo ki nan." Rungume juna suka yi suna kuka da roƙon Allah ya kawo musu ɗauki. Wasa-wasa sai da Janna ta yi wata 5 a ɗakin tare da Fatima. Yau gidan shiru babu kowa, da alamar kowacce ta tafi wurin aikinta. Jin ƙarar buɗe ƙofar ɗakin da suke ciki suka ji hakan ne yasa dukkansu suka nutsu. Wata yamutsatsiyar mata ce ta shigo ɗauke da kwanon abinci wanda ko bata faɗa ba sun san nasu ne. Dungura musu abincin tayi sannan ta ce, "Masu baƙin taurin kan tsiya, ga ku har mata amma kun ƙi ku more rayuwarku." Janna da Fatima kallon juna suka yi. Janna ta yi ma Fatima alama da ido, ai da sauri ta miƙe tsaye tare da Janna suka rufe matar da duka. Ba su ƙyale ta ba sai da suka yi mata lilis sannan suka fice da gudu daga cikin gidan. Ko da mai gadi ya gansu bai ce musu komai ba don shi bai san an tsare su ba. Don haka ya buɗe musu ƙofa suka wuce. A 360 suke gudu na ceton ransu bilhaƙi da gaskiya. Ba su san inda za su ba amma ba su daina gudu ba. Gudu suke ba su tsaya ba sai da suka je wurin wani dogon gini sannan suka tsaya suna mai da numfashi. Wahalan can suka hango wata mata, daga ganinta suka gane 'yar Najeriya ce. Da gudu suka nufe ta suna son ta taimaka musu ta maida su gida. Ko da suka isa wurinta suka yi mata bayani ta taimake su ta ce, "Ayya, na tausaya muku amma ku yi haƙuri in kai ku gidana ku zauna. Zan samar muku da aiki sai ku samu kuɗin jirgin komawa gida."
Cike da fara'a suka amince suka bi ta zuwa gidanta, da yake matar ita ma a Makka take. Don haka mota suka shiga daga Jidda zuwa cikin garin Makka. Ko da suka isa gidan matar sun sha mamaki, domin kuwa shi ma cike yake da 'yan mata, yara da manya, sannan ga keken guragu nan kala-kala. Abinci ta ba su suka ci, sannan ta kira wata Suwaiba ta ce mata anjima in za ta harami ta tafi da su, kinga za a samu ƙarin sadaka. Su dai su Janna ba su san manufarta ba. Suna zaune Suwaiba ta zo da bandeji ta sa su suka ɗora hannayensu a kafaɗa, ta ɗaure musu hannun da bandage, sannan ta kawo wani abu mai kalar jini ta shafa musu akan bandage. Babu mai cewa ba yanke hannun aka yi ba. Su dai sai kallon abin mamaki suke. Ba su ƙara mamaki ba sai da aka kawo musu keken guragu aka ce su hau. Ba musu suka haye, wasu suka tura su zuwa harami. Suna cikin tafiya duk wanda ya gansu sai ya ba su sadaka. Ai kuwa suna zuwa daidai wani hotel suka haɗu da 'yan kame. Janna sai gani tayi sauran suna gudu, don haka ita ma sauka tayi akan keken ta ruga da gudu. Ita ko Fatima kafin ta gudu har sun kama ta. Ihu take tana tsillewa don bata san inda za su kai ta ba. Janna leƙowa tayi daga inda ta ɓoye ta ga sun saka Fatima a mota. Fitowa tayi daga gurin ita ma aka mata, amma ina, kafin ta ƙaraso har sun wuce. Tsugunnawa tayi tana kuka a wurin, daga ƙarshe ta miƙe ta cigaba da tafiya tana share hawaye. Da yake lokacin aikin hajji ne, garin na Makka cike yake da baƙi. Janna cigaba tayi da tafiya har ta iso wurin da ta ga mutane da yawa sai shiga suke yi. Kyan wurin da tsarin shi ne yasa tayi sha'awar shiga ciki ta ga me suke yi a ciki.